الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da wannan yammaci na Asabar. Ina ga muna 1 ga Jumada Thani, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, kuma ya yi daidai da 22 ga watan 11 2025. Allah ya samu wanye lafiya. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun ɗauko bayani hadisi na 19, hadisi na Abdullahi ibn Abbasin, Allah su kara masa yadda. Idan ba manta ba, mun tsaya a cikin hadisin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, wa iza sa'alta fas'alillah, idan har za ka roƙa, ka roƙi Allah madaukakin sarki. Sannan ya ce masa, wa iza stanta, idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah madaukakin sarki. To muka ɗauko bayanin, ba mu gama bayanin ba sai lokacin sallah ya yi. Don haka za mu tashi a inda muka tsaya ɗin. Kamar da bayanai suka gabata da muka yi bayani akan Abdullahi ibn Zubairin, to da saura. To don haka yau ma za mu duba, akwai hadisi na Nu'man bin Bashir, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta wata aya daga cikin ayoyin Qur'ani, abin da ya faru da sauran hadisan da za mu duba. Salama da ya gama dan Abbas ya ce masa, har idan zaka roƙa, ka roƙi Allah. To wannan shi yake nunawa a gargashin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wato ya Allah, gare ka ne muke bauta, kai kadai muke kadaitawa, sannan kuma wa iyyaka nasta'in, sannan kuma gare ka da muke neman taimako, kowane irin taimako. Idan kuka daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam naha babu ashabihi, ya hana daga cikin wasu shashin sabansa su rinka suna roƙon mutane. Ya hana su, ya ce duk wani damuwan da ya same ka. Sannan bayan sallama ya rasu, manyan-manyan sahabbai nan suna nan, damuwa ta same su, amma sun tuna da maganar Annabi akan a nemi taimakon Allah madaukakin sarki. To don haka Allah ya samu dace. Numan bin Basir yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan ayan, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Da ya karanta, ya ce na sallama da ya karanta wannan ayan, Ubangiji ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. A wurin da ya rawaito shi. To da wannan malamai suka ce karon farko abin da ake buƙata, kada ka gaza wajen roƙon Allah madaukakin sarki. Da wani sallah yake cewa duk wanda bai roƙon Allah, Allah yana masa fushi. To daga tunda Allah ya muku alƙawari ku roƙe ni zan amsa muku, to kada ku ji tunanin wani abu. Akwai wata mace a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana da abun saƙa, sannan tana da wasu dabbobi ƙanana. To sai ana tafiya irin yaƙin nan, kun sa lokacin sallallahu sallama mata suna bin maza can saboda taimakon su wajen ɗora musu abinci da wajen duk wani inda suka samu rauni, su suke kona kaba su saka. Sai wata mace ta fita ita ma, da ta je Annabi sallama ko ya taɓa nuna musu hadisin Allah ya ce duk wanda ya fita hanyar Allah, in dai hanyar Allah ka fita, Allah ya ɗauko maka lamuni, zai tsare maka kayanka da ayan ka dawo. Matan ta tafi, sai aka sace mata abun sakanta, sannan aka sace mata ɗan dabbobin ta ɗin. Sai ta dawo ta samu babu komi. Ta ce, ya Rasulallah, kai ne ka ce mana Allah ya ce ya yi mutum alkawari in ya fita Allah zai ce. Annabi ce wallahi Allah zai zai ba, Allah zai tsare maka wannan abu. Suka ce kwana 3 abun ya dawo, kwana 3. Ta yadda, ta ce lallai ta yadda Allah zai, kuma Allah ya yi. To idan wani abu ya bata, in dai ka dogara ga Allah, insha Allah ta'ala wannan abun zai dawo. Ta ce tun da ka fara matar na yadda. Ya ce ai Allah ya gwada imanin ke ƙara gani. Ta ce tabbas na yadda fa, a'a tabbas na yadda, na tabbata kuma zai da kuma abun ya dawo. Yadda za mu duba hadisai berjek irin wannan ta faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙara ma aka kawo Annabi ke ɗaura mutane kan hanyar a roƙi Allah madaukakin sarki. To da kaga wannan shi ke nuna mana a yadda sahabbai suka rayu, To dole ne mu rayu akan irin rayuwar da suka yi. Umar yake cewa ƙarshen wannan al'umman ba za ta gyaru ba sai ta bi kafan mutanen farko. Duk yadda zaka yi tunanin ka zaka gyaru, in baka bi hanyar tafarkin mutanen farkon nan ba, ba za ka gyaru ba. To haka Allah ya gyara mana al'umman mu. To haka wannan abun da ake buƙata, ma'ana idan ka dogara ga Allah nan shine cikakken tauhidi da imani. Amma in dai ka bar imanin ka soko soko, wani abu kaɗan ba ke kawo baka ce kai kam ai akwai wani, akwai wani. Wallahi musulunci ba son wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, wani sahabi ya zo yi nafiya raka'a biyu, ya tambayi sahabbansa, kun san menene wannan ya roƙa? Suka ba sani. Annabi ya ce sa'alallah al-milha, ya roƙi Allah gishiri, bai da gishiri a gidansa. Inda mu ne fa, ka sa akwai wani alaji a gidanku, matanka ta ce ba gishiri, ka fito, ah wallahi dama gidanka zan je, ko ba ka muke ba? To shi yasa Allah ya bar mu da wallahi gidanka zan je ni mu je, kuma ka je ya kunyata ka. Amma da ka gaya wa Allah, shi da kansa zai ce awa ne zo, sai ya cire ya baka, baka roƙa ba. Wallahi inda irin wannan rayuwar za mu rayu, wallahi magana ya kare. Wani ma ya zo masallaci, ya zo ya nafi raka biyu, annabi ya ce gari ne ya roƙa. Na taɓa muku ba hadisi na kanan gari. Bai zo ya ce ya Rasulullah ban da gari roƙa. A tunda annabi ya haɗa su da Allah, to sun koma ga Allah. Ya tunda sun san annabi ba zai nuna musu abun da ba zai taimake musu ba, ba zai taimaka musu ba. Tunda annabi ne ya faɗa idan ka bi Allah, Allah zai maka. To annabi na nan masu ce to tunda annabi ya koya mana bari mu koya, to Allah suke roƙo su. Mu ka mun ta'allaka ga mutane, mun ta'allaka ga mutane. To wannan shi yasa Allah ya bar mu da wannan damuwoyin namu da yake faruwa, da muke gani a yanzu. To da haka Allah ya samu dace. Yanzu ka duba wani abu, yanzu aka ga yanzu wani ko tafsirin da ake azumi wani in ba zai samu ba zai je ba tafsiri fa iyar da abun Allah, saboda ya ta'allaka zai samu wani abu ne, ko ba haka ba ne? Haka da yawa wani ba zai je ba, inda ba zai samu kuɗi ba zai je ba. To amma in zaka yi abu don Allah ka lale, Allah ne mai baka, in kai da Allah magana riga ya kare. To don Allah ya sa a dace. To wannan shi ke nuna mana idan ka allaka ranka da Allah, komi naka Allah ne, to Allah ka bar wa Allah ka gani. Amma dole Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Anas bin Malik sallallahu yake cewa addu'a mukhul ibada. Shi addu'a ma'ana roƙon Allah borgo ne daga cikin ibadan da muke yi. Borgo kuma shi ne batir ma a jikin bil'adama. Duk wani stroke kafan ka baya miƙe, borgo ne baya aiki, borgo ne baya aiki. Kuma aka wannan addu'ar in take yi borgo nan, to shine wato abu ne na ibada, addu'a. To tunda shine batir na ibada, a sai idan har kana addu'a wani abu baka roƙa ba, Allah zai baka. Kai wa'anda suka kai da za mu duba, in suka yi ta'allaka ga Allah, to magana ya ƙare. Ina fata ana fahimta ko? To irin wannan ya kamata mu sani, ana so ɗan adam ka san haƙin Allah da ke kanka, sannan ka san haƙin annabi da ke kanka, sannan ka gane haƙin mutane da ke kanka, kowa ka bashi haƙinsa. Ya ba da sifansa, ya ce idan kuka gan shi ku roƙi Allah ya muku addu'a, ku roƙi Allah ya roƙa, ku roƙa masa, ku nemi shi roƙa muku Allah. Ina fata na fahimta. Ba laifi ba ne ka ce malam wane ka bi addu'a, wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Amma yanzu mafi yawa yanzu an zo an haɗa mutane da malaman ɗin, an bar maganan Allah. Ko ba ka ba ne? Mafi yawa yanzu kuma mafi yawa ana kafa hujja da wannan hadisi ne. Hadisi na ba ƙarya ba ne, amma darajar da ake ba su fifiko din ya fi ƙarfin abun da annabi din ya faɗa. Ina fata na fahimta. Daga kayi magana shikenan a ce baka son malam, baka son malam wane. To ba haka ba ne, kowane abu yana da mahallinsa, yana da gunda ya kamata ka ajiye shi. Ai Allah nan ba sarkin ka ba ne, ko sarkin ka ne? Eh, kuma Allah ya fi so ka roƙe shi direct. Ina fata na fahimta. Akan wani ya roƙan maka shi, idan wani ya roƙan maka ba laifi ba ne. Ina fata na fahimta ko? Amma suka ce Allah ya fi sauraron wanda yake kiransa kai tsaye. Ku duba fa hadisi Imam Tabarani, shi ma Bagawi ya kawo. Masallama ya ba da bai ce idza sa'ala Allah rabbahu, idan mutum ya roƙi Allah, mala'iku za ce sautun ma'rufun, wannan murya fa mun san shi yana yawan roƙon Allah. Allah ya ce to ku biya masa bukatansa. Idan wani ya roƙa sai su ce sautu gairu ma'ruf, wannan fa muryan ba mu saba ji wannan muryan ba. Suka ce muryan wanda bai roƙon Allah ne. In dai baka addu'a baka roƙon Allah, to mala'iku ba san da kai ba. Amma in dai kana roƙon Allah kana daga su ce Allah fa mun gane murya, Allah ya ce to ku biya masa bukatansa, dama ya san da ni. Amma sai da ka shiga carab, ba ruwanka da Allah, kai dai kana nan kana jiji da kai ka samu, ba ruwanka, ba za ka daga hannu ka roƙi Allah ba. Duk da ka daga hannu sai ya ce to ba mu san wannan muryar ba.
Allah ya ce to a jinkirta. Shine kaga sai ka shiga cikin cara har ka rasa me yake ma daɗi. Amma in dai ka saba roƙon Allah, to wallahi mala'iku za su san da kai. Wata rana sallama yana zaune, mala'ika Jibril ya sauka da kaya mai faci guda bakwai a jikinsa. Ha, sai wannan annabi ke tambayan Jibrilu, sai Jibrilu, yau kuwa me yasa kuka sauka da wannan kayan? Yace saboda Abubakar yana da faci guda bakwai a jikinsa, saboda darajar saninsa da muka yi a can Allah mai. To wallahi malam, duk sanda ka daga za a ce lalle wane mun san da shi, sai a biya maka bukatun ku. Ina fata na fahimta. Idan mun ce za mu ɗauko irin wa'annan misalai yau mai za mu yi ta wajen ta wancan sati ne, haka za mu tashi. To don haka haka ake buƙata. Wasallah min fadli wa sadaka cewa ku roƙi Allah daga cikin falalarsa, ma'ana ba daga cikin niman da yake da shi. Allah bai hana kowa ba, sannan Allah ba zai hana kowa ba. To haka ake buƙata mutum zai tsayuwar duka wajen roƙon Allah. To shi yasa Annabi sallama sai abun da ya kanta da dan Abbas nan ba garin abu ba ne. Ku duba tafsirul Manar, Abdullahi dan Abbas tun da annabi ya gaya masa wannan, ka Allah za ka roƙi. Da haka sai sallama yake ce masa ka roƙi Allah daga cikin nemomin da yake da shi. Har yanzu hadisi na Mas'udin yake, Annabi sallama yake cewa har yanzu ruwaya ta biyu yake ce masa la yas'ala ahadukum rabbahu hajatahu. Masala yake cewa wallahi ɗayanku ya Allah ka faɗi duk damuwarka gaba ɗaya. Masala yake cewa ya ce kai ku roƙi Allah ko da igiyar takalmin ka je ka roƙa ce Allah ya takalmi na ya tsinke. Ka duba fa. Masala yake cewa idan kada in igiyar takalmin ka ya tsinke, masala ka roƙi Allah. Amma mu daga tana tsinkewa sai ka ce to waye ne muke, waye ne makwabtan mu ne kam? Ai haka muke farawa, ba hana ka ba, amma abin da ake buƙata kai zai ka daga ka ce ya Allah yau takalmi na ya tsinke, sai ka haɗa fuska ka fita. In har da ba za ka gudun maganar mutane ba, da wuya takalmi ke tsinke an gwanan ka ɗauko da kafa kana wucewa wani ya ganka ba sai maka takalmi, wallahi zai wahala. Ba sai ka yi magana ba, Allah zai wahala. Ka ɗauko daga nan angon ka ce za ka fito kan hanya a ce a yau kuma wane ba takalmi, ayan san a ce ta tsinke, yake na ce to zo za mu saya ma. To sai masala ke cewa duk wani buƙatar ka gaya wa Allah. Ya ce to hatta igiyar takalmi in ta tsinke da sun samu gaya wa Allah. Ka duba fa, annabi ne fa ya haɗa ka da Allah, ya koya maka yadda za ka zauna da mutane, sannan da yadda za ka mai da alaƙa ka da Allah. To haka ake buƙata. To shi ne kenan abun da muka rasa a yanzu, alaƙar da Allah ta yi kaɗan. Mafi ana so, shi yasa duk sanda za ka nuna mutane kai ɗin ka kai, ko kuma za ka nuna mutane ka ai malamin ka ne kai shi yake kaza, to za a samu damuwa. To shi yasa sallama ya ƙi wannan a matsala, bai ba su dama ba kwata kwata. Daman da ya bayar dai yana haɗa mutane da Allah. Ina fata ana fahimta ko? Ba wai man sallama ba wai bai isa ba. An san duk halittun Allah ba kamar sallallahu alaihi wasallam, babu kamar shi. Inda zaka gane ma a ta addu'ar ma in kai da son samu kai salati, don cewa ke baka salati ba annabi addu'an ba zai tafi ba. Ina fata na fahimta. Amma duk da haka annabi sallama ya san da wannan, ya ce ku roƙi Allah zai biya muku bukatun. Salatin din in ka saka salatin ma a gaba bukatan ka zai biya. Amma duk da haka fa annabi sallama ya ce ku roƙi Allah madaukakin sarki. Ina fata ana fahimta ko? To don haka a sai alakar mutum da Allah to kaman jini ne da gangan jiki, kar ka yadda ka rabu da shi. Amma in dai har za ka yi soko-soko to akwai damuwa. To da irin wannan ne yanzu aka samu wani zai zauna musamman bai da aiki, zai shi mai roƙon Allah ne. Kwata zai zauna ne shi bai da wani aiki, shi roƙon Allah kawai yake yi. Wato shi ya shirya da Allah ne, in ka zo kawai buƙata zai biya. Shekaran jiya ba ku gani ba a net aka kama ni malami a Sokoto, wai ya roƙi Allah, Allah bai amsa ba. Ko ba ku gani ba ne? Eh, an gane an dabbara ne. Ina fata na fahimta. To yanzu wani yana zaune shi bai da wani aiki ne kawai, kuma duk abu da ba za ka ga inda sallama ya koyar da wannan ba, ko akwai? Shi ba sana'a ba ne ba, sana'a kasuwa ake yin sana'a. Amma ka zauna ka ce kai baka da wani aiki, kai da zaka roƙa mutane Allah, ni kan ban taɓa gani a babi ba. Ko akwai? Kaga babu shi. To shi yasa sallama yake nuna mutane kai ma Allah na yana buƙatar ya ji muryarka. Amma da man ka kaka mutum ya gaya wa Allah kai kana tsoron Allah. Ina fata na fahimta ko? To ku gane fa, ba wai na ce wani ba zai roƙan maka Allah ba, amma irin yadda aka canja shi yanzu nan ba haka lamari yake ba. Ina fata ana fahimta. To don haka Allah ya sa mu dace. To irin wannan ya kamata kowa da kowa ya gane Allah ya ji muryarka daga cikin bayi, kai ma kana roƙonsa. Haka ake buƙata. To don haka idan ana haka to za a rage wasu abubuwan ɓanna da yawa, za a rage su.
Ina fata na fahimta. Yanzu wani zaka ga wani wanda yake maka shi yana roƙan maka Allah, wallahi sai ga wani ka fasiki ne ma. Wallahi sai ka ga wani kwata kwata gaba ɗaya bai cancanci ma wani abu ko fatiha bai cancanci ma ya daga fatiha ya ce zai roƙa maka Allah ba, don zai ƙara saka cikin bala'i ne. Ina fata na fahimta. To don haka Allah ya sa a dace. Ibn Abu Duniya ya fitar da hadisi da Imamu Hakim da Baihaqi har yanzu da hadisin Abdullah ibn Mas'ud. Yace anna rajulan ja'a ila nabi, wani ya zo wajen annabi ya Rasulullah, inna bani fulanin agaru alayya. Yace wallahi dangin wane da wane sun zo sun kawo mana hari. Fa zahabu bi ibni wa ibli, sun zo sun tafi da ɗana sannan kuma da raƙumina, sun bar shi empty. Kun san mai annabi ya gaya masa? Annabi ce masa fasalullah, ka roƙi Allah, Allah ya san da su, ka roƙi Allah kawai za su dawo. Ina fata na fahimta. Ko kuma yanzu zaka ga da za su shiga gidanka ɗauki abubuwan ka tafi, sai ka ka ce to dama anguwan nan muna da mai roƙon Allah. Eh, kai fa ka ba damuwa. Ina fata na fahimta. Ai akwai in ka je da shi kenan. To kaga annabi ko ba ka yace na ce kai ka roƙi Allah, Allah ya san. Saboda me suka ce Allah ya fi jin mutum lokacin kake cikin matsin nan, to Allah ya fi sauraron ka fiye da kowa. Ai akwai emergency, ka je asibiti yanzu ya ka kawo masu tiyata, ana duba wanne ne wanda ya yi, sai a ce to da shi za a fara, ko ka dare da zuwa ko ba gaba ne. To suka ce babu emergency a duniya kaman kana cikin damuwa a yanzu, wallahi ka roƙi Allah ba zai daɗe ba, Allah zai biya maka buƙata fiye da wanda shi ba damuwa amma yana roƙon Allah. Annabi ce maza maza ka gaya wa Allah. To mu kuma da malaman ma haka za su ya ce to ba da zan daga, amma fa ka gaya wa Allah. Kuma sai ya ce maka a babu, tsaya ina zuwa. To kaga akwai damuwa. To da haka ake buƙata da mutane su mai da alaka su da Allah, shi ma babban tauhidi ne, sannan kuma babban gane Allah ne. Kuma Allah ma haka yake so. Don annabi ce in ba za ka roƙi Allah ba, Allah ma yana fushi da kai. Kar ka sake ka ba da ƙofa, ba hana ka je wani ya roƙan maka Allah ba, shi ba wani ya to ya daga hannu fa ya ce maka bismillah, ku daga hannu shikenan. To don haka haka ake buƙata. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa haka, faraja ila imrati, kai mata sun bambanta, sai ya dawo gida wajen matarsa. Faqalat, tace ma qala laka, me annabi ya gaya maka? Fa akbaraha, sai ya ba matan nan labari yadda annabi ya gaya mata. Faqalat, sai take cewa ni ma qala laka, madala da abun da annabi ya gaya maka, mu saurara. Wallahi washe gari dabbobi sun dawo da yaro gaba ɗaya sun dawo. Inda matan mu na yanzu fa, eh, abu ya same ka, kana da malami a anguwa, da ka je wajen malami ya ce to wane ka gaya wa Allah, sai ka koma gida ya ce maka fa malam ya ce in gaya wa Allah, fita harkan dan banza, ka je wajen ka canja wani malami. Allah haka. To matan mu ba sa taimakon mu akan riƙe addinin Allah, saboda mu dai ba mu riƙe addinin ba. To ka duba mata fa, zama annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba mata, mu duba babil infaqi wajen ciyarwa fa, matan sahabbai su suka gaya mata mazajen su, idan kuka fito babu abinci kar ku cuci kowa, za mu iya yin haƙuri da yawa, ba mu iya yin haƙuri da wutan jahannama. Mata haka suke gaya mazajen su. Mu kuma yanzu ko an san kai ɓarawo ne ba su damu ba, ko kai dan sare ne ba su damu ba, ka kawo kawai su ci goshi, ka siya musu mota. To kaga su ma ba su gane addinin su ba. To don haka ka duba fa, mace ne fa ya ce to madalla da abun da annabi ya gaya maka na haka yake, mu dogara ga Allah. Suka ce famala bisa, ba su daɗe ba, ba su daɗe ba ma, don wata ruwaya suka ce ba su daɗe nan ba, ba washe gari ba, tana gaya mijin ga abu amma da ladin da yamma abu ya dawo. To wata ruwaya suka ce sai washe gari aka dawo da abu, amma duk da haka da ya dawo ko bai dawo ba, ko wata ɗaya da ya dawo. To don haka shine alakar ka in yana da Allah 100%, wallahi malam kar ka razana, kar ka ji tsoron mutuwa, kar ka ji tsoron wai talauci. Duk matsinka wallahi Allah zai biya maka buƙata, saboda Allah ya riga ya san muryarka, ya san damuwarka. Amma in dai baka roƙo, baka roƙon Allah sai roƙon mutane, to wallahi za a barka da mutanen ne, za a barka da su. Yace fa ma labis an raddallahu alaihi ibnahu wa iblahu, ya ce ba a daɗe ba, wato Allah ya mayar masa ɗansa da raƙuminsa. Kai wata rana suka ce aufara ma kanan, kusa mana aufara ma kanan, raƙumin ma sai da suka fiye da nada ɗan, inda suka kai ɗan ɗin ɗan ɗin mulmule waye ba wai rame waye ba, ya samu kwanciyar hankali a can. Allah ya sa ya tsare abubuwan gaba da yadda ake buƙata. Ina fata na fahimta. To da wannan shi ke nuna mana fatan nabi sai ya zo annabi sallama ya gaya wa annabi ya ce ga abin da ya faru. Annabi ya ce haka lamarin Allah yake. Ka duba fa. To haka ake buƙata jagora na gari, in akwai abin da zaka nuna mabiyanka, ka nuna musu gaskiya.
Ka nuna musu abin da zai amfane su, kar ka nuna musu kai. Ina fata na fahimta. Yanzu misali kamar tarbiya ne ai, idan kana nuna wa ɗanka wai darajanka ba darajan Allah ba, wallahi in Allah ya juya muku ba duk ba za ku taɓa jin daɗi ba. Amma ni ba za ka min biyayya ba, amma yaron bai sallah asuba bai dame ka ba, alwala bai dame ka ba, amma kai kana so yaro ya baka girma, kai baka ba Allah girman sa ba, ba dole Allah ya barka ba da tarkacenka, tarkacenka ne ai. To abin da ake buƙata, idan ka nuna wa iyalanka Allah, to Allah zai sa su gane darajarka. Amma in dai baka nuna musu Allah ba, kai ka nuna musu, Allah zai barka da su ne kawai, da tarkacin Allah zai barka. Haka nan lamarin addu'a, in dai ba wajen Allah zaka mai da al'amarin ka ba, to Allah zai baka kana yawo cikin mutane kawai. Eh, ka je nan, ka je nan, ka je nan, to kaga wannan akwai damuwa. To don haka Allah ya samu dace. Abu na biyu, abun da ake buƙata da dan adam duk sanda ka shiga damuwa, Ubangiji ya ce wa yamsakallahu bidurrin fala kashifa lahu. In Allah wato ya dan same ka, ya kama ka da wani cutarwa ko wani abu na damuwa, Allah ya ce ba mai iya yaye maka wannan abun illa huwa, sai Allah. Duk duniya wallan ba mai iya yaye maka sai Allah. Duk wani malam da iya addu'a bai zai yaye maka wannan, Allah ba yaye maka ba. To kafin nan ka koma ga Allah tukun, ka ga yawa Allah damuwarka, to zai yaye maka. Wa yurika bi khairi, idan kuma Allah ya soka da alkhairi, fala radda li fadlihi, ba wanda ya isa ya mai da nimar Allah na wallahi ba yi wannan mutumin a duniya ba. Malai suka ce musamman ma wanda ya san Allah. Inda ka san Allah, malai, in Allah zai baka wani alkhairi, wani ya shiga nan ya fita, ya shiga nan ya fita, ƙarshen wallahi zai ji kunya. Idan ka ga alheri zai shiga wani ya shiga, wani ya shiga, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, to Allah bai, malaiku ba san da muryarka a sama ba ne. In za su san muryarka a sama, duk shigan mutum fita mutum bai sai ya cire maka wannan abun ba. To don haka malai suka ce wannan shi ke nuna wa mutum alaƙarka da Allah 100% wajen neman roƙon Allah, to yafi. To wannan gurin a sai ka roƙi Allah, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Abu na biyu, tafsirin ayan nan, idan kuka duba tafsir na Imam al-Baghawi ko Ibn Kasir ma a duba a gani, inda Allah ya ce ma yafta Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Idan Allah ya wa mutane buɗi na falalansa, na ni'imansa, ya ce wallahi ba wanda ya sai tare, ba wanda ya sai tare musu. Misali, ai kusan shekara 7 ko 6 ba muna kukan yunwa yunwa ba? Eh, ko ba za a amsa ba ne? Kuma duk kukan mu akan masara da shinkafa ne, ko ba ka ba ne? Eh, bai sauka ba? Bai sauka ba? Ai Allah yana jin muryar mutane. Sai idan kana cikin damuwa, in dai Allah ka gaya wa, wallahi ka bar masa kawai. Ina fata na fahimta. Yanzu akwai abun mamaki, wallahi wani wake da aka aje, malam, chemical aka sa, amma wallahi ta riɓe, wallahi ta riɓe. Ina fata na fahimta. Amma akwai wani abun da muke so mu gane, idan Allah ya maka, kai ka mai da ni'iman Allah. Wayannan mutane sanda muke koduwa suna jin daɗi ko? Eh, yanzu kuma suna koduwa muna jin daɗi. Wai sai a ce wai za a kashe arewa. Ku mutu ma, wallahi su mutu. Wai za a kashe arewa, kuka kullum za a kashe arewa. Sanda muke cikin wahala ba a kashe arewa ba, sai sanda muke jin daɗi za a kashe arewa. To kowa ya mutu. Ina fata na fahimta. Mutane ba su da adalci, sanda suke samu ba ka jin magana. Kowa yana gine-ginensa, ana suna sayan motocin su ba. Amma ko muka roƙi Allah, Allah ya ce sai ya sauka. Sai aka samu wasu malamai marasa tunani suka goya musu baya, wai har huɗuba kana wai za a kashe arewa. In har abun zai sauka kam, wai Maggi ya sauka, rodi ya sauka, taki ya sauka, ko ba haka ake magana ba? Eh, bari muku tambaya ɗaya ku bani amsa. Kana da kamfanin Maggi? Tambayan ku nake. Za ka je ka shuka Maggi a bayan gari? Za ka je ka shuka siminti? To me yasa ba mu da hankali ne? Abun nan fa da kamfani ne fashi, wanda kuwa kamfanin Allah kuma ga dajinsa, ka je ka shuka, amma sai aka rasa ganewa. To mutane ina aka kai tunanin su ne? Ba mai iya yin Maggi, ba mai iya yin mai, ba mai iya yin kuma siminti, ba mai iya yin rodi. Amma duk wannan ba a yi tunanin wannan ba, shi ma sai da ya sauka. Gas bai karu ba ne? Fetur bai karu? Da me suke yi? Eh, mu kuma ruwa ne wanda Allah ya saukar. Ina fata na fahimta. Amma gaba ɗaya mutane sai hankali ya bata gaba ɗaya. Ina fata na fahimta. Ai yanzu mai din ya fara sauka ai. Man da ake abinci ya fara sauka. 5,000. Yanzu ina ganin na siya 1,800. Sati na siya 2,000. Ya fara sauka. To me mutane suke sauri ne? Ina fata na fahimta. To irin wannan ake buƙata a sai idan ka shiga damuwa ka gaya wa Allah. Akwai abun da ku za ku iya, Allah zai iya muku. Akwai wani kuma abun da ake duba shi kuma sai a hankali. To don haka Allah ya samu dace. Sai Ubangiji yake cewa, wa ma yumsik Duk kuma abun da Allah ya kame, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wanda zai isa ya sake muku wannan abu in ba Allah ba. Ina fata na fahimta. Can da Allah ya jarabe mu, ba duk ihun da muka yi Allah bai sake ba sai yanzu. Ina fata na fahimta. To haka ake buƙata a sai idan ka shiga damuwa, babu wanda zaka nuna damuwan naka kai tsaye idan ba Allah ba. Shine zai iya maka duk inda ka shiga. Abu na uku, wa kataba Hasan al-Basri. Hasan al-Basri takarda musamman ya rubutawa Umar ibn Abdulaziz. Ka duba fa mutanen da, wato tauhidin mu da mutanen da fa ya bambanta. Takarda fa, musamman yake a cikin takardan, ya rubuta masa, shine shugaba a wannan lokacin, ya rubuta masa takarda musamman, ya ce masa: la tasta'in bi ghairi llahi, kar ka da ka nemi taimakon wani Allah a bukatunka. Yace ka gaya wa jama'arka. Ka duba fa, takarda su mutum ya rubuta masa, kar ka yadda ka nemi taimakon wani Allah in ba Allah ba. Ina fata na fahimta. Yace fa yakilullahu ilaihi, in haka haka to Allah zai dogarar da kai daga wancan mutum, sai Allah ya cire albarkansa a lamarinka. Amma in kana so Allah ya saka maka albarka, farko dai ka ta'allaka da Allah, ka gaya wa Allah damuwanka, ka gaya wa Allah damuwanka, to Allah zai sa bayi za su ma. To da haka ake buƙata kowa ya rayu, ka gaya wa iyalanka, ka gaya wa ƴaƴanka ga irin rayuwar da ake buƙata a yi. In ka haka, to wallahi tallahi ka gama. Kaga Hassan Basari dai, kun san da gidan manzon Allah aka haife shi, tabi'i ne, sannan kuma babban dila ne, masani ne sosai. Amma ku duba abin da yake gaya wa Umar ibn Abdul Aziz, ya ce ka nemi taimakon Allah duk wani damuwarka, kar ka ɗora mutane. Idan har kuma mutane ka dogara, to Allah zai barka da su ne kawai. Ina fata na fahimta. Wata rana fa Umar ibn Abdul Aziz yana rubutu da fitila, fitila guda biyu yake da su, fitila fa guda biyu yake da su. To yana rubuta damuwa al'umma na al'ummarsa, sai wani shigo zai masa tambaya, ya ce to bari na kashe wannan fitila na jama'a ne, haƙƙinsu da nake rubutawa, gara ka gane a cikin duhu tun da damuwarka ba na al'umma ba. Ya kashe fitilar fa, ya ce a wannan na tunda ina rubuta ne damuwan jama'a na nake rubutawa, amma tunda ka zo ni kake buƙatar mu yi magana, ba zan kona musu fetur fetur nasu ba akan damuwarka. Wallahi sai ya kashe. Sai da wannan ya gama sai ya kunna, ya ce to kafin shi kenan, sai ya kunna ya je gaba da rubutunsa. Haka muke a yanzu. Haƙƙin bil adama a fetur rubutu ma ya san haƙƙin mutane ne, ba nasa ba ne. Ya ce tunda ba wannan ya kawo ka, to ba zai amfani da wannan damar wajen kona wani abu akan dalilin ka ba. Kaga wanda suka san wannan shine kenan. Kaga ka san haƙƙin jama'a, ka san haƙƙin al'umma, ka san haƙƙin annabi, kaga ya bayyana a nan kenan. To kaga shi ya san haƙƙin nan, Allah zai tambaye shi ya yasa ya kona fetur akan haƙƙin wani ba wanda baya cikin wannan tsari. To Allah da ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Amma akwai ƙurori, in muna karanta siyar nan manyan mutane za mu ga sun yi gabas mun yi yamma. Qala Dawusu li Adayin, Dawusu ya ga wa Ibn Abi Rabah. Adawun nan babban mutum ne, don bayan rasuwan sahabbai aka ce ba a samu wanda suka riƙe addini kaman bayi suka zama ta bagage ba. Adawu yana daga ciki don ya jagoranci Yaman. Amma ku duba abu da Dawu sai ya masa, ya ce masa: iyyaka an tabluba hawaijaka ila man ugliga dunahu babahu dunaka babahu. Yace iyyaka, na hana ka, kar ka yadda ka nemi bukatunka zuwa ga wanda aka kulle kofansa, kuma bayan ka kofansa a kulle yake. Ma'ana kar ka yadda duk bukatunka kai ka je zaka ga mutane, yace kar ka yadda, kai dai a maka, ya ce kar ka yadda. Yace wa yaj'alu duna hijabahu, in kai haka Allah zai saka shamaki tsakaninka da wannan buƙatar taka. Ku duba fa, mu kuma yanzu haka sai za nuna maka a ka je wajen malam wani zai iya yi maka damuwar, ka je ka gaya masa. Ko ba ka muka ɗauru ba, haka muka ɗauru, haka aka ɗaura mu, ba a nuna ba haɗa mu da Allah ba, an haɗa mu da mutane. To shi yasa kake gani kullum cece kuce ta yi yawa. Ina fata na fahimta. To kaga wa'annan daga sahabbai sai tabi'ai manya su suke wannan magana. A yanzu in kace zaka iri wannan maganar, to ka nemi rigima ne. To an daɗe ba nemi rigimar ba. Yace wa alayka biman babahu maftu, ya ce na riga aika da wanda kofansa take buɗe. Yace ila yawmil qiyamah, har zuwa tashin kiyama, shine Allah. Sun san wannan. Adawo ya ce tun da wannan yayi maganar nan da yana dasa, ya ce ban sake na roƙi wani ba.
Sannan kuma tun lokacin ban sake na yi mu'amala da wani wanda yake da akwai saboda ya tsammani kamar ko na rabe don abunsa ba. Ya ce amuruka an tas'alahu, ya ce duk wani al'amarin ka tambaye shi, ka roƙe shi, shine Allah. Wa wa'adaka, sannan kuma Allah ya maka alƙawari sai ya amsa maka. Ina fata ana fahimta. Ku duba fa jama'a, wa'annan fa manyan tabi'ai ne suke wannan abu, da manyan sahabbai. Satin da ya gabata muka yi magana a kansu. Abu na sai idan na faɗi nake gaya maka littafin, karka je na je na ci miyar kuka ne na zo nake son dora ku akan abu. Ina fata na fahimta. Su mai takarda ba da yake da idon duba, wallahi je duba, zaka sa gaya maka haka take a rubuce. An Anas, shi ma ruwaito Anas ibn Malik daga Annabi, Annabi ya ce masa ahris alama yanfauka, yace abun da nake buƙata iko dai akan abun da zai amfane ka. Amma ya ce mata wasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jas, kar ka gaza. Nemi taimakon Allah, kar ka gaza. To kaga haka ake buƙatar rayuwa yan uwa, duk damuwarka. Amma yanzu zaka ga mu yanzu kasuwar mutum in ya tsaya shikenan, sai dai kan dutse nemi malami. Ma'ana Allah bai san da kasuwansa ba, amma akwai wanda ya san kasuwansa kan dutse. Idan ba batan basira ba dai mutum ka bar cikin gari ka je kawo dutse, ka ƙasar daga nan basira ta bata ai. Duk malamin nan basira sai ka je kan dutse. Eh, tsakanin da Allah fa. To ka duba Annabi kuma idan haka ta faru ga abin da yake mai da su a kansa. Ina fata na fahimta. Yanzu da kamar mu ne yanzu, yadda mutum dai aka zo aka ɗauki raƙuminsa, aka ɗauki ɗansa, da za ka je wajen wani malami yanzu ce to yanzu a je sun ma inna alaina bayanahu, eh ba za ta ka roƙi Allah ba, shi kenan. Ina fata ana fahimta. To kaga wannan akwai akasin wasu abubuwa da muke yi wanda saɓanin asalin abin da aka karantar, shi yasa muke shan wahala. Ba hana ka roƙi Allah da Qur'ani ba fa, ku fahimta. Yanzu in kana da damuwa ba, ka karanta Fatiha ka ce Allah, Allah zai biya maka. Kai ko Falaki da Nasi, Allah zai biya maka bukatanka. Amma abin da ake buƙata a bi shi yadda abun yake. Ina fata na fahimta ko. Yanzu ni kuskure wanne kaɗan ne kai fa ka kuskure kaɗan ne kawai. To kaga shi da yazo Annabi ya ce to ka gaya wa Allah, ba ni zaka gaya wa, ka je ka gaya wa Allah. In ka gaya wa Allah, Allah ya san, ai Allah ya san inda abu yake, sannan kuma Allah ya san wanda ya ɗauka. Ko Allah bai sani ba ne? Allah ya sani. To shi da kenan fa, tun da Allah ya san wanda ya ɗauka, Allah ya san wanda ya yi, ka gaya masa, zai ce to ba damu, Allah zai mayar maka da abunka. Amma kai akasin haka, to sai a barka. To shi yasa kake yi damuwa, daga mutum ya shiga damuwa kaɗan a kasuwansa, za ga ya manta da Allah. Amma kuma san da yake samu shikenan Allah ne, amma in ya rasa kuma ba Allah ba ne. Ya dinga kame kame, ya je nan ya je nan, ko ka ce masa ya addu'a ba zai yi ba. Za ga yanzu wani addu'a ka je ka istighfar, ya ce kai shi fa yayi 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 fa gaba, a bashi wata addu'a da yafi wannan. Kaga bai yadda ne Allah zai yi ba. To iri wannan ne muke rayuwa a kansa yanzu, muke shan wahala a rayuwa. Wallahi iri wannan ne. Amma da za mu zo ko shekara 1000 ka riga kana yi, ka je kana yi, ka yadda Allah ne, to wallahi Allah zai maka. Amma yanzu muna raina abu. Sai man sallama haka yake ce masa. To da haka wannan shine hadisin nan, kamar Muslim ya rawaito shi da Imam Ahmad duk sun kawo. To yake cewa wa man taraka isti'anata billahi, suka ce duk wanda ya bar neman taimakon Allah, wasta'ana bi gairi, sannan ya nemi taimakon wani Allah, wa kalahu Allah, Allah zai dogarar da shi ne ila man ista'ana bi, zuwa ga wanda yake neman taimakon sa. Jama'a ku duba. To don haka ita rayuwar addini haka ake buƙata. Duk abin da ya same ka Allah ne. Wa'annan hadisai da muka karanta, wannan ayoyi da wa'annan bayanai na bayin Allah, to zaka gane lallai Annabi sallama da kansa ya ɗaura mutanen sa ne akan alaƙarka da Allah. Sannan ya nuna mana muhimmancin addu'a. Matsalai ga cewa duk wanda ya roƙi Allah kada ya yi gaggawa, Allah zai biya masa bukatunsa. Komai jima sai Allah ya biya maka bukatunka. Amma yanzu da muna so idan ka roƙi yanzu ka gan shi gobe ko yanzu ne, haka da ake so kam. Amma abu yayi jinkiri kuma fa, yayi jinkiri fa, to kada ka tsaya ka ce kaza kaza, ka bar wa Allah ne kawai. Ina fata na fahimta. To shi yasa ni kullum nake magana akan dole a karantar da mutane sanin haƙin Allah, sannan dole a karantar da mutane menene haƙin Annabi akan ummarsa. Ina fata na fahimta ko. Yanzu kun ga littafin nan, Hukukun Nabi ala Ummatihi, sanin haƙƙin Annabi ne kan ummarsa gaba ɗaya, mujalladi 2 ne. Mana ta wajen addu'a an kawo wannan, wajen addu'a ma an kawo menene wani haƙƙin Annabi ne kan ummarsa game da addu'a. Annabi ya nuna ko bai nuna ba? Suka ce Annabi ya nuna, ya hada mutane da Allah ne.
Muka yanzu sai a zo haɗa mu da malamai. Ina fata na fahimta. Ko da annabin ma yanzu ana so a raba ka da shi. Ina fata na fahimta. To don haka Allah ya samu dace. To wannan shine kenan na gaya mana abunda ya sawaga daga cikin abunda ya sawaga yau a yau kenan. Allah ya samu dace. To sai masala yake cewa wa alam, ka sani, annal ummata law ijtama'at, al'umman nan gaba ɗaya da za su taru, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su taimaka maka da wani abu. Masala ke cewa lan yanfa'uka, ba za su taimaka maka ba, illa bi shay'in, sai da wani abu, kad katabahu Allahu laka, wanda Allah ya riga ya rubuta maka. Wannan me yake nuna maka? Kaga wannan ma tauhidi ne. Kaga da duk duniya gaba ɗaya, da duk Adamawa gaba ɗaya za a taru a ce sai ka yi, Allah kuma ya rubuta ba za ka yi ba, wallahi ba za ka yi ba, wallahi ba za ka yi ba. Ko da daga baya za ka yi kukan ka ce wane ne ya maka zogon ƙasa, wane ne kaza kaza kaza. Shi Allah ya ce ma asaba min musibati illa bi iznillah, ko sai ya ce me? Wa ma yu'min billahi yahdi qalbahu. Akwai jaraba ayan nan fa da Allah ya ce wa ma asaba min musibatin illa bi iznillah, babu wata abu da zai same ka na masifa, na samu da rashi, sai da izinin Allah. Amma Allah ya kulle maganan ba a fahimta ba, ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda yadda Allah ne ya yi haka, Allah zai shirya da zuciyarsa. In kai da haka Allah, wala Allah zai shirya da zuciyarka. Amma kaga yanzu an manta da wannan. Mafiya dai muna karantawa dai muna wucewa, amma ɗabbaka yana ba mu wahala. To haka wannan shine kenan. Idan kuma har ka gane lalle Allah ne ya jarrabe ka da wannan abun da baka samu ba, ka yi haƙuri, ka yadda, ka tuno Allah kuma alƙawari ya doke ce wallahi zuciyarka sai ta cika da imani, ba za ka samu damuwa ba. To wannan kenan. To shine kenan yake nunawa idan kana zaune da yaro ko yara ko iyalan gidanka, ka rinka kana ɗora su akan wannan abu. Kamar yadda ba za ka ɗora su ba, ran da baka kawo masara ba za su ɗauka laifi kai. A za su ɗauka su kai, ba za su iya ba su gam, saboda ba a nuna musu lallai Allah ne mai yi ba. Ka nuna musu kai ka ƙoƙarin ka ne, in ka fitar nan ƙoƙarin ka ne kawai. To sai Allah ya bar su da ƙoƙarin ka ne suke gani, su ba sa ganin ƙoƙarin Allah, ƙoƙarin ka ne suke gani. Idan kana so kansu ba za su iya zama da irin haka ba, ba za su iya ba. To haka Allah ya taimaka mana. To haka wannan shi da ke nace da za su taru ba za su taimaka maka da komai ba. Sai ka cewa wa inishtaba'u, sannan kuma da za su taru ala an yadurruka bi shay'in, su cutar da kai da wani abu, kace lam yadurruka, ba za su cutar da kai ba, illa bi shay'in, sai da wani abu wanda Allah ya riga ya rubuta a gare ka, sai ajali yayi. Ina fata ana fahimta ko? Mu buga misali ko mu bari da tsohon shugaban ƙasar namu marigayi, ba an ce an yi an yi an yi halaka shi ba, da lokaci bai ba, kaga bai tafi a lokacin ba. Eh, to haka lamarin yake. Akwai wani mutum ma da aka ba da labarinsa, wato yaransa sun gaji da jinyansa, suka yi magana da likita a masa.